Barka da zuwa sashen labaran Kannywood daga nan tashar AMD TV Hausa. Ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa domin kasancewa da shirin kai tsaye daga masana'antar Kannywood da kuma sauran zafafan shirye-shiryenmu daga nan tashar AMD TV Hausa. To fa, a yau mun zaƙulo wani zaƙulallen al'amari, wato jaruma Maryamu ta bayyana sabon saurayinta bayan ta wallafa hoton mai bada umarni Sheikh Isa Alolo, inda take ce mishi, "Happy birthday, my darling, kai kaɗai ne, Allah albarkaci rayuwarka." Shi kuma sai mai mata da martani kamar haka: "Thanks, my darling, amma ni dai ban shirya ba." Haka zalika kuma dai mun ga mujallar fim ta wallafa rubutu akan jarumar, inda suka rubuta title ɗin shi da cewar a ranar 28 ga watan Yuni shekarar 2020 jarumar Kano Maryam Booth ta wallafa hotunan wani matashi ta da bayyana shi a matsayin sabon masoyinta. Ta bayyana cewa sunansa Muhammad Asad Anthony Odozi. Muhammad Odozi dai yana murna zagayowar ranar haihuwarsa ne a ranar. Ita kuma sai ta wallafa saƙon taya shi murna ta hanyar shafukanta na social media. Maryam ta yi rubutu kamar haka: "My love, having you in my life is like having all the riches of this world. I will treasure you until the day of my life on this planet is up. Have yourself a heavenly birthday. Team Oma Muhammad Asad, Anthony Odozi, Ballot 347." Mujallafin ta fassara waɗannan kalamai kamar haka: "Masoyina, kasancewarka a rayuwa ta tamkar samun dukkan arzikin da ke cikin duniyar nan ne. Zan riƙe ka da daraja har zuwa rana ta ƙarshe a doron ƙasa, da fatan za ka more wani lokacin zagayowar haihuwarka. Team Oma Muhammad Asad Anthony Odozi, Balo 347." Maryam ta tura wannan saƙon tare da hotuna uku na shi Muhammad ɗin. Ganin wannan saƙon, ta dama da ke bin jarumar a shafinta na Instagram sun yi mata ca, suna taya ta murnar sabon saurayi da ta taya shi murnar zagara na haihuwarsa. Wasu daga cikin makusanta murna na zahiri sun kira shi da angon mu, wanda aka nuna cewar dama can sun san da maganar kuma sun yi na'am da ita. Akwai kuma wanda suka yi wa Maryam tambaya, misali wani tambaye ta, shin wannan Odozin musulmi ne? Ta yi saboda ganin kalmar Anthony a cikin sunansa ne. Akan wannan tambayar, ɗaya daga cikin makusantanta, wato Badakari ya kala rawi ta BBC Hausa, ta cewa mai tambayar, "Saboda Allah ina ruwanka?" Ita kuma sai ta ce wa Badariyar, "Antibi, dan Allah ƙyale shi, idan mutum ba Bahaushe bane shi kenan ba musulmi bane gurin wasu." Mujallabin ta ƙoƙarin samun kusanci da jarumar wajen samun bayani dangane da shi wannan Muhammad Odozi, amma kuma abin ya citira. Wakilin ya kira ta a waya ya fi sau, saƙon text ma ya tura mata da yawa, ya ce mata yana so su yi magana kan batun aurenta da ke take cewa ya kusa. Shi ma bata ce masa komai ba, sani ma dai daga baya sai ta je ta cire saƙon tare da hotunan daga shafinta. Mun dai ga alamar cewa an san da zaman Muhammad Odozi a gidan su Maryam, domin kuwa fitaccen mawaƙi kuma jarumi Yakubu Muhammad shi ma ya taya shi murnar zagayowar na haihuwarsa. Da alama dai Maryam da Muhammad sun shaƙu matuƙa, domin ko daga hotunan su da ta tura a shafukanta na TikTok da Instagram za a fahimtar haka. Hotuna da suke ɗauke da lokuta daban-daban kuma sun nuno masoyan su biyu a wurare daban-daban da shiga daban-daban. Kuma hotunan suka ɗauka a cikin jirgin sama, wanda aka yana cewa sun ɗauke su ne a watannin baya kafin a hana zirga-zirgar jiragen sama a watan Maris saboda cutar corona. Kada dai kuma ta ku danna subscribe, kana kuma kula da ƙararrawa. AMD TV Hausa ta kuci.